Masu ruwayar Muwaɗɗa haka suka ruwaito shi cewa hadisi ne mursali dukansu. Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه في الصلاة.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سليمان بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه في الصلاة. وانا حديثنا سليمان بن يسار، سليمان بن يسار الهلالي. Mun gaya muku cewa bawan matar Annabi ce wadda ake kira Maimuna ko kuma Ummu Salama, ɗayansu, ko kuma bawan su ne su dukansu guda biyu. Wato yana wa kowa hidima a cikinsu shi wa Suleiman ibn Yasar al-Hilali, kuma shi ne ɗan uwan wannan Ata ibn Yasar. Bayan Ata ibn Yasar yana da ‘yan uwa kamar Abdul Malik da kuma Abdullah ibn Yasar, duk waɗannan ‘yan uwansa ne. To shi kamar yadda muka gani, a shi kan shi tabi'i ne, bai riski Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ko ba haka ba? To shi ma hadisinsa kamar hadisin Zainul Abidin ne, hadisi ne mursal shi ma wannan hadisi. Mun gane haka aka ruwaito shi a ruwayan Malik mursalan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ɗaga hannuwansa fis salat, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, yana ɗaɗɗaga hannuwansa fis salat. Amma dai yana da shawahid shi wannan hadisi din, saboda haka bi shawahidihi yasih. Misali Buhari ya ruwaito haka, Muslim ma da ahli sunan sun ruwaito haka. Shi dai ruwaya shi ta Muwadda ita ce mursala. Mun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana daga hannuwansa a cikin sallah. So daga hannuwa a cikin sallah min sunanis salat. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة كان يصلي لهم فيكبر كلما خفض ورفع، فإذا انصرف قال: والله إني لأشبهكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أن أبا هريرة كان يصلي لهم فيكبر كلما خفض ورفع، فإذا انصرف قال: والله إني لأشبهكم بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا حديثنا أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف wanda yake alƙurashi ne, alƙurashi az-Zuhri, ana kiransa da shahararsa Abu Salama ibn Abdurrahman, haka yake. Shi an haife shi hijira tana da kusan shekara 20 da wani abu. Shi ma ya rasu kamar hijira tana da shekara 93 ko da huɗu ko da biyar. Wasu kuma sun ce hijira tana da shekara 100 da wani abu a lokacin waton yan rasu. Ya ce Abu Huraira ya kasance yusalli lahum, ya nemi musu sallah, wata tabi'i ne. Abu Huraira yana ba su sallah, ya iske sahabbai shi really ya iske sahabbai, sahabbai ke ba su sallah, bayan sahabbai suke yin sallah. Sahabi Abu Huraira yana ba su sallah, kana yusalli lahum fa yukabbir kullama hafad wa rafa. Abu Huraira ya kasance yana sallah da su, da duk ya daga Allahu akbar, da duk ya duka Allahu akbar, da duk ya dago Allahu akbar, haka yake daga hannunsa. Mun gane ko? Ashe kabbara wajen dagowa da dukawa amma mahbuba ce, manduba ce, ana son ta. Duka daga Allahu akbar, duka yi haka Allahu akbar, haka ake son ta. Fa idan saraf, idan an idar da sallah, an sallama sallah, qala, sai Abu Huraira ya ce wallah, sai rance da Allah ya ce wallah inni la ashbahakum bi salati Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, wallah ni na fi ko kamanceceniya sallah da sallah Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato sallata Ta fi kusa da sallar Annabi akan sallar salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wato na fi ku sallah wadda ta fi kama da sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka Abu Hurairah yake faɗi. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, ahli sunan takariban duk sun fitar da wannan hadisi din. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يكبر في الصلاة كلما خفض ورفع.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر كان يكبر في الصلاة كلما خفض ورفع. A wannan hadisi na Salim bin Abdullah ya ce Abdullahi bin Umar ya kasance yana kabbara a cikin sallah a duk lokacin da ya duka ko ya ɗago. In zai dukawa, Allahu akbar, sai ya duka. In ya ɗago, Allahu akbar, haka yake yi. Wato wannan shine sifofin sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka ruwaito, amma ba su kenan ba kamar yadda na gaya muku. Ba abin da yake nan shikenan shine sifar sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai dai masu ruwaya ta wannan hanya sifofin da suka bayar kenan su ne muke ambata. Mun gane ai. Na'am.
وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا افتتح الصلاة رفع يديه حذو منكبيه، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما دون ذلك.
وحدثني يحيى عن مالك النافع عن عبد الله بن عمر كان إذا افتتح الصلاة رفع يديه حذو منكبيه، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما دون ذلك. عبد الله بن عمر a wannan hanya ta Nafi, kamar wacce hanya ce ta shi Salim bin Abdullah, the same hanya, illa dai ruwaya ta bambanta, waccan Salim, wannan shiwa Nafi. Yace Abdullahi bin Umar ya kasance izaftataha salat, idan ya buɗe sallah, rafa yadayhi hazwa mankibaihi, zai ɗaga hannayensa daidai kafaɗunsa. Allahu akbar, daidai kafaɗarsa. Wa idza rafa ra'sahu min ar-ruku'i rafa'ahuma duna zalik. In kuma ya ɗaga, can an ce daidai kafaɗarsa ko ta, amma dai in ya ɗaga kuma duna zalik, ba zai kai kafaɗa ba. Misali, idan an ce Allahu akbar a kafaɗa, ya yi ruku'i, amma in ya taso daga ruku'i su ce sami Allahu liman hamida, ba zai kai kafaɗa ba, haka faɗa haka, ka ƙasan kafaɗa haka, duna zalik, haka yake yi. Mun gane ko? Rafa'ahuma duna zalik, sai ya ɗaga su bai kai haka ɗin ba. To haka yake yi Abdullahi Ibn Umar. Wannan ita ce sifar sallah ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar ruwayarwa Abdullahi Ibn Umar. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن أبي نعيم وهب بن كيسان أن جابر بن عبد الله أنه كان يعلمهم التكبير في الصلاة، قال: فكان يأمرنا أن نكبر كلما خفضنا ورفعنا.
Ina ne? Okay. Sai ina ne?
وحدثني عن مالك.
Eh? Ya ake haka? Nawa ya shiga wani wuri.
عن أبي نعيم.
An Abi Nu'aym?
نعم.
202?
إيه.
نعم. وحدثني عن مالك عن أبي نعيم وهب بن كيسان، عن أبي نعيم وهب بن كيسان عن جابر بن عبد الله أنه كان يعلمهم التكبير في الصلاة، قال: فكان يأمرنا أن نكبر كلما خفضنا ورفعنا. A wannan ruwaya ta Abu Nu'aym wanda ake kira Wahab bin Kaisan al-Qurashi, An ce sunansa, wasu ce sunansa Wahab bin Abi Mughis, an ce bawan Abdullahi ibn Zubair ne shi Wahab bin Kaisan. Wahab ya ce an Jabir bin Abdullah annahu kana yu'allimuhum takbir. Jabir ya kasance yana sanar da su yadda ake yin kabbara, yana sanar da su yadda ake yin kabbara fi sala, a cikin sallah. Fa kana ya'muruna, ya kasance yana horon mu, an nukabbir kullama hafadna wa rafa'na, mu yi kabbara a duk lokacin da muka duka, shine haft, muka duka, wa rafa'na, da duk lokacin da muka ɗago sama. In mun duka, wata an gama karatu, za ka ruku'i, za ka komi, to sai ka yi haka, Allahu akbar, har zuwa manki baika. In ka ta zo kuma, sami Allahu liman hamida, shi ma ka yi kabbara. Haka ake so, ka ɗaga hannunka wurin dukawa, ka ɗaga hannunka da kabbara wurin tasowa. Haka Jabir ibn Abdullah yake koyar da su. Shi ma wannan hadisi hadisi ne ingantacce, kuma Imam Ahmad ya fitar da shi irin wannan hadisi a Musnad nashi. Na'am.
حدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه كان يقول: إذا أدرك الرجل الركعة فكبر تكبيرة واحدة أجزأت عنه تلك التكبير. قال مالك: وذلك إذا نوى بتلك التكبير افتتاح الصلاة.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه كان يقول: إذا أدرك الرجل الركعة فكبر ركعة واحدة أجزأت عنه تلك التكبيرة. ابن شهاب الزهري ya kasance yana cewa idan mutum ya zo ya samu sallah, fakabbara takbiratan wahida, sai kabbara kabbara guda ɗaya kawai, ajaza'at anhu tilka takbira, to waccan kabbarar da ya samu ta ishe shi. Mutum da ya zo sallah, ko da ya zo sallah ana ruku'i, sai sauri ya kabbara Allahu akbar, sai ya ruku'i, to wannan kabbara ta ishe shi. Mun gane a fatawar da Ibn Shihab Zuhri yayi. Wasu suna cewa a lazim ka yi kabbara a tsaye ko yaya ne, ka ce Allahu akbar, sannan ka ce Allahu akbar ka doka. Haka ake, kowanne mutane na yin shi. Wani na zuwa Allahu akbar sai ya duka, wani kuma yana Allahu akbar sai ya ɗan ce Allahu akbar. To ita ce tafi zama a sa Allahu akbar ka ɗan tsaya Allahu akbar. Amma ko haka ka yi ya isa, ka zo ka duka ka haɗe su wuri ɗaya ya yi. قال مالك: وذلك إذا نوى بتلك التكبيرة افتتاح الصلاة. Imam Malik ya ce to amma wannan ana nufin in kayi nuhin kabbar harama da kabbar samun sallah ya isa. Kayi niyyar su duka, kabbar samun sallah dai ita ce kayi niyya da ta dukawa, sai ka duka da kabbara guda, to alhamdulillah ya isa. Wannan niyyar da ka yi tasu ta isa, ko da baka yi guda ɗaya ba sai ka yi guda ɗaya. Mun gane bambanci ko? Gudan nan guda ɗaya kawai ta isa. قال مالك: وذلك إذا نوى بتلك التكبيرة افتتاح الصلاة. نعم، إن yayi niyyar buɗe sallah, kabbara harama kenan. Na'am.
وسئل مالك عن رجل دخل مع الإمام فنسي تكبيرة الافتتاح وتكبيرة الركوع حتى صلى ركعة، ثم ذكر أنه لم يكن كبر تكبيرة الافتتاح ولا عند الركوع، وكبر في الركعة الثانية. قال: يبتدئ صلاته أحب إلي ولو سهى مع الإمام عن تكبيرة الافتتاح وكبر في الركوع الأول، رأيت ذلك مجزيا عنه إذا نوى بها تكبيرة الافتتاح.
وسئل مالك الرجل دخل مع الإمام. An tambayi Imam Malik menene hukuncin mutumin da ya riski liman yana sallah, sai shi ma ya niyyar bin liman, fa nasiya takbiratul iftita, amma unfortunate sai ya manta da kabbar harama.
Kawai sai ya duka ya manta da kabbara harama. Wa takbiratul ruku, sannan ya manta da kabbarar ruku'i. Ba mun gaya muku zai ce Allahu akbar sai ya tsaye, sai ce Allahu akbar sai ya duka ba? To duka biyu sai ya manta, ba kabbara harama ba kabbarar ruku'i, kawai sai ya duka haka saboda mantuwa da ɗaukuwar hankali, kwata-kwata ya manta. Hatta sallah raka'a, sai da aka yi sallah raka'a ɗaya da shi. Suma zakara annahu lam yakun kabbara takbiratul iftita, sai ya tuna cewa ai ban yi kabbara harrama ba, wala inda ruku, kuma ban yi kabbarar da ake yi in za a yi ruku'i ba. Wa kabbara fi saniya, amma sai ya kabbara a ta biyun, amma na farkon biyu duk ya manta, amma a raka'a da ya samu ita ce ta biyu kenan, sai ya tuna sai ya yi. To me hukuncinsa? Qala yaftadu salatahu ahabbu ilai. Imam Malik ya ce ai ya canza sallah kawai yafi, ya canza sallah kawai yafi, shine mafi soyuwa gare ni, ya mai da sallan nan kawai shikenan. Saboda haka wanda ya manta bai yi kabbara ba, bai yi ta ihrami ba, bai yi ta ruku'i ba, kawai ya mai da sallar shi yafi. Walau sahama al-imam an takbiratul iftitah wa kabbara fi ruku'i al-awwal, da a ce mutum ya yi mantuwa tare da imam an takbiratul iftitah, daga kabbara ta buɗe sallah, ita ce kabbara harrama, sai ya manta. Wa kabbara fi ruku'il awwal, amma sai kabbara ga ruku'i na farko, bai samu takabbara harrama ba, amma ya samu takabbara mi ruku'in nan. To ra'aitu zalika mujziyan anhu. Imam Malik ya ce ina ga wannan ya ishe shi kawai, ya isa. Wacce da ta kubuce masa babu illa, haka da ya yi saboda mantuwa. Amma izana wa biha takbiratul iftita, in ya shigo da niyyar yin kabbara harrama sai ya haɗe ta kawai ta cikin ruku'i, ya yi kabbara ruku'i kawai, amma da niyyar kabbara harama. To in ya yi wannan niyya ɗin, to wannan ya ishe shi. Kuma ni ce muku bere kuma mutane na yin haka, wanda ya ga an yi ruku'i da ya ce Allahu akbar sai ya duka. To in ya yi niyyar ta kabbara harama ya isa. In bai yi niyya ba, kawai ce Allahu akbar, dan tsaya ko yaya sai ce Allahu akbar sai ya ruku'i. Haka ake, ya yi zama bayyane kai tsaye. In kuma ya yi niyya ya yi me ake kira abun ta gangame jo ya game so, to kaga shi kenan. Inda ya yi niyya haka babu komai. Ma Maliki ya ce babu komai. Na'am.
قال مالك في الذي يصلي لنفسه فنسي تكبيرة الافتتاح إنه يستأنف صلاته.
قال مالك في الذي يصلي لنفسه فنسي تكبيرة الافتتاح إنه يستأنف صلاته. إمام مالك يتي ta ma shi mutumin da yake yin sallah shi cilonsa shi kaɗai yake yin sallah, ba cikin sallar jam'i ba, kawai saboda rikita-rikitar duniya ko tashin hankali ko ɗaukar hankali, kawai da ya toye tsaye shi dai manta ɗaya sai je yana karatun Fatiha, ya yi iƙama, ya yi kabara, duk sai ya manta, kawai sai je yana ko ganin shi ɗaya ya yi ruku'i. To Imam Maliki ya ce innahu yasta'nifu salata, kawai ya canza sallah, babu wani gyara, kawai iƙama ka sake sabuwar sallah kawai ya fi duk wata rikita rikitar tambaya. Mun gane, in ka yi wannan ka fita da shakka, ka fita da kokanto, ka fita da komai, shikenan ya isa. Na'am.
وقال مالك في الإمام ينسى تكبيرة الافتتاح حتى يفرغ من صلاته. قال: أرى أن يعيد ويعيد من خلفه الصلاة، وإن كان من خلفه قد كبروا فإنهم يعيدون.
وقال مالك في إمام ينسى تكبيرة الافتتاح حتى يفرغ من صلاته، قال: أرى أن يعيد ويعيد من خلفه الصلاة، وإن كان من خلفه قد كبروا فإنهم يعيدون. إمام مالك يتي wata an tambayi Imam Malik menene hukuncin mutumi wanda yake yamance da kabbara harrama sai da ya ƙare sallah, hatta ya burga min salati, sansan ya manta, shi ma bai yi kabbara harrama ba.
Kawai saboda ɗaukan hankali ko rikita-rikitar rayuwa haka, kawai ci gaba da sallah, kawai shi dai jin da ya sallama, sai ya tuna ai bai kabbar harama ba. Qala ara an yu'id. Imam Malik ya ce ai kawai ni ina gani ya mayar da sallah kawai. Haka Imam Malik ya ce ya mayar da sallah kawai yafi, ba wani gyare-gyare, ya mayar da sallah kawai. Wa yu'idu man khalfahu sala, sannan duk wanda suka bi shi wannan sallah, mamu na bayansa, su ma su mayar da wannan sallah ɗin. Haka ake so kowa ya mayar da sallah a yi sabuwa. Wa in kana man khalfahu qad kabbaru fa innahum yu'idun. Imam Malik ya ce to in ya kasance su bayan su da suka zo su kan sun yi kabbara, sun ce Allahu akbar, da su ya sha'anin su, ya ce su ma su mai suwa kawai tare da shi, ko da sun yi kabbara su mai suwa tare da shi. Wannan shine abin da Imamu Malik ya faɗa a wannan fatawa ɗin. Amma dai wannan fatawa ɗin zahirinta ya saba ma fatawa Imam Malik ta biyu a ruwayar Suhunun wadda take cikin Mudawwana. Wadda take cikin Mudawwana, Imam Malik ya yi fatawa da cewa su tun da sun yi kabbara harama da ta ɓata sallar shi, su sallar su daidai take, su ba za su mayar ba, shi kawai zai mayar da sallar shi. Aka haka yi fatawa a ruwayar Suhunun wadda take cikin Mudawwana. Mun gane ko? Dama so da yawa a imma akan samu su da magana guda biyu, sai a ce suna da ruwaya biyu, an ruwaito kaza, an ruwaito kaza. To ruwayar Suhununu ta nuna kabbarorin da suka yi sun ishe su, ba sai sun mai da wannan sallah ba. Amma kaga ruwayar Yahya ibn Yahya Laisi ita ta nuna za su mayar da sallah kamar yadda liman zai mai da sallah. Wallahu alamu, ruwayar Sahnun ita ce arjah, ba za su mai da sallah ba tunda sun yi kabbara, sallar su tana nan lafiya lau, ba abin da ya shafi wannan sallah. Na'am. Ok, sabon babi ne ko? To da yake mun kai wani sabon babi kuma lokacin sallah yayi, anan ya kamata mu tsayar da wannan darasin namu a yau, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.